الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسئدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، ينوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Alhamis, 8 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallama daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan Maris shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka wacce aka fi sani da Aga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da ƙoƙarin fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan littafi mai albarka wanda Allah ya saukar da shi saukarwa ta musamman domin ya zama fitila, domin ya zama haske maganin duhu, jagora zuwa ga birnin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai haskaka mana zukatanmu da ƙwaƙwalenmu da rayuwarmu daidai gwargwadon yadda muka yi riko da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara bayyana albarkar wannan littafin a cikin ƙwaƙwalenmu da tunaninmu da lafuzzanmu da ayyukanmu da rayuwarmu gaba ɗaya. Ya Allah, akwai wata albarka ta musamman da kake sanyawa a rayuwar waɗanda suka riƙe wannan littafin hannu biyu. Muna roƙonka ba don halinmu ba, ba don iyawarmu ba, ka azurta mu da irin wannan albarkar a rayuwarmu a gaba ɗaya, da mu da 'yan uwa masu sauraro da masu kallo. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi kamar haka, amma akwai kasidar mu ta jiya, ita ya kamata mu fara da ita tun da tambaya ce ita ma ko tana kusa kana makalla. Kamar yadda muka sani, jiya a majalisin, a ƙarshen majalisi, an nemi cewa a karanta waƙe na yabo na manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda hasken wannan sura ya haskaka min da taimakon Allah har Allah ya taimake ni na wallafa ta, yabo na musamman ga manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa sun buƙaci a karanta wannan kasidar kuma a fassara ta, saboda ita ma duka tana da alaƙa da Suratul Kautsar, surar da muke tare da ita, kamar yadda kuma bayan alaƙar sannan cikinta akwai karatuttuka na musamman, sannan kuma akwai ƙara bayyana matsayi da martaba ta manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda sanin wannan yana taimakawa wajen ƙara son Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙoƙarin koyi da shi, wanda idan kai wannan ka siffanta da waɗannan sifofin, so su ne da taimakon Allah za su taimake ka wajen samun alkauthara ɗin da aka ba manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa wata fa'ida kafin mu ci gaba, suke cewa da Allah ya ce inna a'tainaka al-kautsar, sai aka ce fasalli li rabbika wanhar.
Da wa ake magana yanzu? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce an baka alkauthara, tafkin alkauthar ko? Sai aka ce to tunda haka ne ka yi godiya ga Allah a bisa wannan ni'imar da aka baka. Ta yaya za ka gode masa? Ta da zumtar sallah, yanka da sadaka da sauransu. To sai suka ce kai kuma mai sauraro, inna a'tainaka alkauthar, kai ma yanzu an baka alkhairi da yawa mai yawa mai albarka. Daga ci shine aka aiko maka manzon Allah sallallahu alaihi, aka yi kaza har aka baka wannan labarin yanzu. To da ka ji kyautar da aka yi ma Annabi sallallahu ta alkauthara, sai miyanka ya tsinke, sai kai shauki, bege ya kama ka, ina ma da zan samu. Sai aka ce to hanyar da zaka bi ka samu, fasalli li rabbika wanhar, kai ma kai sallah ga Ubangijinka da ikhlasi, kuma kai yanka, kai sadaka da sauransu. Kaga wannan ita ma fa'ida ce mai matuƙar muhimmanci. Za mu karanta kamar yadda muka yi jiya, sai mu fasara insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ramadaniyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. كنت البشير وفي الخلائق أطهرا، كنت البشير وفي الخلائق أطهرا، بلغت خاتمة الرسالة منذرا، وظللت ترسمها الطريقة للعلا تسدي من الخير العميم مبشرا. أنت الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم من معشر جاءوا لتنوير المحجة للورى سمحاء ناصعة، بنيت طريقها فدعوت كسرى للحنيف وقيصرا. لم تترك الخير المسجى بيننا إلا أبنت طريقه، كل يرى من عهدك الزاكي نورك ساطع، واليوم دينك بالغ كل القرى. يا أحمد المختار، يا أحمد المختار، قلبي مفعم حبا فروحي للصبابة أضمرا. يا والد الزهراء فيك محبتي أرقى بها يوم القيامة منبرا. إن قال شعرا في المحبة شاعر كنت السنين بمدح أحمد أشعرا. إن قيل لين والسماحة والندى فبك اقتضى العظما لكونك أكبر. وإذا الشدائد أقبلت في ثوبها شق الحبيب قميصها المتجبرة. يا والد الزهراء فيك محبتي أرقى بها يوم القيامة منبرا. إن قال شعرا في المحبة شاعر كنت السنين بمدح أحمد أشعرا. إن قيل لين والسماحة والندى فبك اقتدى العظما لكونك أكبر. وإذا الشدائد أقبلت في ثوبها شق الحبيب قميصها المتجبرا. أنت الحبيب، أنت الذي أعطاك ربك نعمة عظمى ففي الأخرى حباك الكوثر. أنت الذي أعطاك ربك نعمة عظمى ففي الأخرى حباك الكوثر. يا رب فامننها علينا رشفة من راحتيه، فدمع عيني قد جرى. ما ضرك الخبثاء في نزغاتهم، بل كان شانئك المقزز أبترا. أعليت سارية المكارم أمة، ونكست أعلام المساوئ مكسرا. تدعو إلى التوحيد أنت إمامهم ليلا نهارا مقبلا لا مدبرا. فجمعت كل الشمل إثر تفرق، لا فرق عندك أسودا أو أحمرا. 60 حولا والثلاثة عشتها خير الحياة مبشرا وميسرا. صلى عليك الله يا خير الورى ما قام داع للأذان وكبر، صلى عليك الله يا بدر الدجى، ما حرك التسبيح يوما خنصرا، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما صام مرء للإله وأفطر. Wannan ita ce kasidar. Fassarar ita ce a taƙaice kamar haka: Kuntal bashira wa fil khala'iqi athhara. Ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ya mai daraja, ya mai tsarki, ya mai kima ta musamman wacce ba wanda yake da ita sai shi. Kai ɗinnan kuntal bashir, kai bushara ne Allah ya aiko ka domin ka kawo ma mutane sanyin zuciya da natsuwa da farin ciki ta sanadiyar manzancin da ka zo da shi. Wa fil khala'iqi athhara, sannan a cikin halittu gaba ɗaya ba wanda ya kai ka tsarki. Ballagta khatimatar risalati munzira, ka zo da saƙo manzanci na ƙarshe. Walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin, kai ne manzo na ƙarshe, kai ne annabin ƙarshe, bayan kai an kulle komai na annabta. Saboda haka ka zo domin ka zama mai gargaɗi ga mutane, kada su kuskura su bi hanyar bata, kada su bi hanyar da za su lalace har ta kai su zuwa ga azabar Allah. Wa zalalta tarsumu hat-tariqata lil ula, rayuwarka gaba ɗaya ka tafiyar da ita tarsumu hat-tariqa, kana shimfiɗa, kana zana hanya miƙaƙƙiya. Wace hanya? Hanyar ɗaukaka, ɗaukakar duniya da lahira. Ma'ana a tafarkin da manzo Allah sallallahu ya zo da shi, idan aka bi, anan ake samun tsira, anan ake samun kwanciyar hankali, anan ake samun natsuwa. Tusdi min alkhairi al'amimi mubashshira, kana baza, kana miƙawa, kana kyautar alkhairi, alkhairin da ya gama kowa. Sannan mubashshira, kana miƙa alkhairi kuma kana ma mutane bishara. Ga miƙawa, miƙa alkhairi ga ƙwaƙwalwa, miƙa alkhairi ga zukata, ga miƙawa ta kyauta kuma, duka ka haɗa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara lafiya. Tusdi min alkhairi al'amimi mubashshira. Sai nake cewa antal habibul Mustafa min ma'sharin, kai ne zaɓaɓɓe, masoyi zaɓaɓɓe wanda aka zaɓe shi daga ina? Min ma'sharin ja'u litanwiril mahajjati lilwara, daga wasu zaɓaɓɓu annabawa kenan, waɗanda aka zaɓe su domin su zama fitilla, haske maganin duhu, waɗanda suke haskaka ma al'umma hanyar tsira. To kai a cikin zaɓaɓɓun, kai kuma kai ne jagoran zaɓaɓɓun, sallallahu alaihi wasallam. Samha nasi'atan, da ka zo sai ka shimfiɗa mana wata hanya miƙaƙƙiya wacce babu datti a kanta, babu ƙura, babu karkacewa, hanya mai daɗin bi. Nasi'atan, ga ta nan sai ƙyalli da sheƙi take yi, duk wanda ya kalle ta zai samu natsuwa da farin ciki. Banaita tariqaha, haka ka gina ta, haka kai rayuwanka, baka bar duniya ba face sai da ka miƙar da hanyar nan sambal miƙaƙƙiya, babu karkacewa a cikinta. Fada'auta Kisra lil hanifi wa Qaisara, haka ka dinga gayyatan mutane, al'ummar ka zuwa ga wannan addinin. Ba kadai mutane gama gari ka gayyata zuwa ga addinin musulunci ba, hadda waɗanda suka kai suka kawo wajen nuna isa da mulki da ƙasaita, duka sai da ka gayyace su zuwa ga addini, irin su Kisra, irin su Kaisar, sarakunan Rum da Farisa. Lam tatruk alkhayr almusajja bainana illa abanta tariqahu kullun yara. Baka bar wani tafarki, baka bar wani alkhairi a rufe ba. Rayuwar manzala sallama bai bar duniya ya bar wani alkhairi a rufe ba, ba wani rufa-rufa da aka yi, komai abu da aka yi shi. Duk wani alkhairin da aka san kana buƙata sai da aka isar da shi ga kwakwalwarka, ga zuciyarka. Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, din kada wani gobe ko jibi ya ce ba a yi mana bayani ba.
Illa abanta tariqahu kullun yara, kowa yana ganin alkhairin, kowa yana ganin alkhairin da ka zo da shi, babu rudu a ciki. Min ahdika zaki nuruka sati'un, tun daga zamaninka ya Rasulullah. Wannan irin wannan uslubin yana da cin uslubin magana. Kana magana da mutum baya nan, amma ka riƙa fuskantar da zance zuwa gare shi saboda nuna kusanci, ga ka gashi, kamar saboda kusancin da yake da shi a zuciyarka, sai ka riƙa nuna ai ga ka gashi kuke magana. Min ahdika zaki nuruka sabi'un, ya manzan Allah, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tun daga zamaninka mai tsarki mai albarka, tun lokacin haskenka ya faso bayan ƙasa, ya kutso, ya bayyana a sararin samaniyar rayuwar al'umma. Wal yawma dinuka baligun kullal qura, yau kuma ga addininka nan ya gama gari, ya shiga kowace alƙarya. Hasken manzancinka bai bar wani lungu ba face sai da ya kutsa cikinsa. Ya Ahmadul Muhtar, ya kai Ahmad al-Muhtar zababbe sallallahu alaihi wasallam, qalbi muf'amun, zuciyata cike take hubban da wata ƙauna da soyayya ta musamman. A takaita ma, faruhi lissababati admara, numfashina da raina duka sun kimtse, sun tattara wata ƙauna da wani kala na soyayya na musamman gare ka. Ya walidar Zahra, ya mahaifin Zahra sallallahu alaihi wasallam, fika mahabbati, ƙaunata ta musamman na fuskantar da ita zuwa gare ka. Arqa biha yawmal qiyamati minbara, ƙaunar da nike fata ta zama min wani tsani da matakalar da zan taka in kai zuwa ga babban matsayi da ku gaba ɗaya insha Allah, tunda kuma duk masoya ne ko. In qala shi'ran fil mahabbati sha'irun kuntu sinina bi madhi Ahmad ash'ara. Idan wani ya tafiyar da rayuwansa yana ta waƙe na soyayya da bayyana yadda yake son wance da wance da wance, to ni kuntu sinina bi madhi Ahmad ashara, ni ba wata waƙe ko wata waƙar da nake fahimta sai in ga ina waƙe akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne ma in akwai iyawar, to a nan take bayyana. In qila linun wasamahatu wan nada fa bika iktada al'uzama li kaunika akbara. Idan ana maganan saukin hali, taushin hali, in ana maganan kyautatawa, in ana maganan miƙawa da gamai kowa da alkhairi, to ai fa bika iktada al'uzama, da kai ake tagumi a kalla, domin a nan ne za a yi koyi. Ba kowa ne yake koyi da kai ba, gama garin mutane ba su isa su koyi da kai a wannan babu ba. A'a, waɗanda suka shahara da kyauta, suka shahara da karamci, su ne suke koyi da kai. Ma'ana, a waɗanda suka kai suka kawo wajen karamci, to su ne ma suke iya ɗaga kai su koyi da manzo Allah sallallahu domin nuna matsayin karamcinsa da saukin halinsa. Wa idha shada'idu aqbalat fi thawbiha, kila wani ya ce to ina jarumta? To shi manzo Allah sallallahu idan tsanani ya fuskanto inda ake buƙatan jarumta, to tsananin yana zuwa ne a cikin wata riga na tsoratarwa, na firgitarwa. To manzo Allah sallallahu sai ya fuskanci wannan tsananin, ya kalli rigar tsananin sai ya kyakketa ta. Wa idha shada'idu aqbalat fi thawbiha shaqqa al-habibu qamisaha al-mutajabbira. Annabi sallama saboda jarumtarsa rigar tsanani yake kalla ya yayyaga saboda jarumtakarsa. Sai dai kowa ya laɓe a bayansa, shine liman a sallah, shine liman a karamci, shine liman a jarumta, shine liman a kyauta, shine liman a tausayi, komai na alkhairi manzo Allah sallallahu shine liman. Anta alladhi a'taka rabbuka ni'matan, kai ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai ne fa wanda Allah ya zaɓa ya baka wata kyauta ta musamman. Wace irin kyauta? Uzma, kyauta ta musamman mai girma. Wace kyauta ce? Aiko shi ga wannan al'umma.
Wace kyauta ce? Bashi Qur'ani. Wace kyauta ce? Tafiya da shi Isra'i da Miraji. Wace kyauta ce? Tasbihin duwatsu a hannunsa. Wace kyauta ce? Maganan da yi da dabbobi. Wace kyauta ce? Kututturen dabino ya yi magana da shi. Wace kyauta ce? Raƙumi ya yi hawaye gare shi ya masa bayani. Wace kyauta kaza? Duk irin waɗannan kyaututtuka ne na musamman duka a duniya. To fa fil ukhra habakal kautsara, a lahira kuma kyaututtukan na da yawa. Daga ciki, ya Rasulullahi, Allah ya baka alkautsar, tafkin alkautsar. To sai na taka burki, sai na ce, ya Rab, addu'a, tunda an ambaci alkautsar, kada mu bar dama. Ya Allah, umnunha alaina rashfatan, ka ba mu koda makwal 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 daga ruwan alkautsar ɗin nan, mu kwankwada daga ruwan alkautar wanda zai kashe mana kishi. Min rahataihi, ya Allah, ba kawai mu sha ba, daga hannun manzon Allah sallallahu muke so. Fadam aini qajjara, lokacin da nake wannan rubutun hawaye sun gangaro. Wannan ba a wake ba, a zahiri jama'a. Ma darraka al-khubatha'u fi nazaghatihim. Sai na shiga wani babi kuma. Ya Rasulallah, darajarka da martabarka ta yi can sama, saboda saman da ta yi, duk wanda yake so ya taɓa martabarka kamar wanda yake ma tauraro ko rana haushi ne. Saboda haka ba za su cutar da kai ba. Ma darrakal khubatha, waɗannan matsiyatan marasu daraja ba su cutar da kai ba tun a zamanin ka, ballantana yanzu. Bal kana shani'uka al-muqazzazu abtara. Kun ga muna yanko kalmomin Suratul Kautsar. Hasali ma wanda yake kyamar addinin ka, yake jin haushinka, shine abin kyama. Sannan bai bar duniya ba sai da ya zama duk wani babi na alkhairi ba a ambatan shi da shi a cikinsa. Kai kuma fa, tun daga sanda ka bayyana har duniya ta tashi, alkhairin ka sai ƙara bayyana yake, sallallahu alaihi wasallam. A'laita sariyatal makarimi ummatan. Ya manzan Allah sallallahu, daga cikin irin waɗannan alkhairai da albarkar da muka samu daga rayuwarka shine ka ɗaukaka ginshikin duk wata kyakkyawar ɗabi'a. Manzan Allah sallallahu shi ya kafa ginshikinta kuma ya ɗaga, ma'ana shine ya shuka duk wata kyakkyawar ɗabi'a, shi ya mata barruwa, shi ya raine ta har ta girma, shi ya tsinko ya bamu. Saboda haka duk wata kyakkyawar ɗabi'a a makarantar manzo Allah sallallahu ka koyo ta. In kuma ba daga nan ba, to sai ka faɗa mana daga ina ka samu. Alaita sariyatal makarimi ummatan wa nakasta a'lamal masawi'i muksira. Duk inda wata tutar mummunar ɗabi'a take, sai da ka bi ta ka kakkarya ta. Duk wata mummunar ɗabi'a, Annabi sallallahu bai bar ta ya rayu tutanta na kaɗawa, sai da ya karya tutar. Waye wannan? Masoyinmu sallallahu alaihi wasallam. Me yasa kai wannan? Da wace manufa? Tad'u ila tauhid, manufar ka kira zuwa ga kadaita Allah. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Abinda suka zo da shi kenan, tabbatar da kadaituwar Allah. Tad'u ila tauhid, anta imamuhum, kai ne limami. Limamin suwa ne? Limamin annabawa da manzannai. Limamin suwa ne? Sahabbai. Kai ne limamin su. To kai dai kai ne liman a komai na alkhairi. Yaushe kai gayyatan nan zuwa ga kadaita Allah? Lailan, a dare ne kayi, naharan, a yini ne kayi, muqbilan, kullun gabas kake a wajen kira zuwa ga tauhidi, la mudbira, ko da rana ɗaya baka taɓa juya ma wannan da'awar baya ba. Lailan naharan muqbilan la mudbira. Fajama'ta kulla shamli ithra tafarruqin. Wannan aikin da kai sai albarkarsa ta bayyana ta wani ɓangare? Ta wajen haɗa kan al'umma.
Ƙabilun da suka dinga yaƙar juna shekara da shekaru akan abu na shiririta, to yanzu duk ka zo ka haɗa kansu, ka gayyace su zuwa ga tauhidi, ka haɗa su ƙarƙashin inuwa ɗaya, inuwar tauhidi. La farqa indaka aswadan aw ahmara. A makarantanka ya manzan Allah sallallahu, a mu'amalarka, a rayuwarka, babu bambanci tsakanin baki da fari da ja da mai kuɗi da talaka, kowa ɗaya ne a wajenka. Sallallahu alaihi wasallam. 60 haulan, shekara 60, wathalatata ishtaha, a ƙara da wata ukun, ita ce rayuwarka 63. Khairal hayati mubashiran wa muyassira, duka rayuwan tun daga farkon ta har ƙarshe alkhairi ne kan alkhairi, bishara ne da yassare ma mutane hanyoyin alkhairi. Salla alaika Allah, alkhairai sun bayyana, ni'ima ta bayyana, sai mu jika harsunan mu da salati. Sai nake cewa Allah ya maka salati, ya daɗin tsira gare ka ya khairal wara, ya fiyayyen halitta. Ma qama da'in lil adhani wa kabbara, duk lokacin da wani ladan azhar ta yi, la'asar, magariba, isha ya tashi zai kira sallah, to Allah kai ma annabinka salati sallallahu alaihi wasallam, ma'ana har abada kenan. Salla alaika Allah, Allah ya daɗin tsira ya maka salati ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya badara duja, ya haske maganin duhu a daren 13, 14, daren hasken wata. Allah ya maka salati. Ma harraka tasbihu yawman khinsara, duk lokacin da tasbihi ya sanya yatsun wani mai tasbihi su motsa. Mun fahimta? Mana duk lokacin da wani ya fara subhanallah, to Allah ya ma'annabi salati. Kaga yanzu ɗin nan wani yana tasbihi, an jima wani yana yi, ɗazu wani, ma'ana continuously Allah ya ta annabinsa salati. Salla alaika Allah, Allah ya maka salati ya masoyinmu, ya abin ƙaunarmu, ya alamal huda, ya jagoran shiriya, wanda yake ɗauke da tutar shiriya, kowa a bayan shi yake. Allah ya maka salati yaushe? Ma sama mar'un lil ilahi wa aftara, duk lokacin da wani mai azumi ya ɗauki azumi ko ya zo buɗe baki. Kaga halin da muke ciki kenan. Wannan ita ce a taƙaice kasidar Ramadaniyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wacce albarkar fahimta ko albarkar koyan a wannan sura ta Suratul Kautsar ta haskaka mana har muka yi dace da wannan rubutu na wannan kasidar, wacce nake ƙaunarta sosai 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 saboda alakarta da wanda aka yi a kan shi da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Idan ba manta ba jama'a, ba mu gushe ba muna tattaunawa akan fa'idojin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata ko aka kimtsa a cikin wannan sura mai albarka. Kullum muna ƙara faɗa, ko malamai na faɗa na ƙara maimaitawa, fa'idoji a cikin littafin Allah subhanahu wata'ala, ko a aya ɗaya ko a aya biyu ko a aya uku, ko mun iliminka ko mun fahimtarka ko mun zurfin karatunka, za ka gama ne ka ɗan taɓo ka ce ina kyautata zaton fa'idantar kaza daga wannan. Amma ka gama kenan, ai ina kana gaba ne ma baka shiga tekun ba. Wallahi ba abinda ake tatsowa sai wani kaɗan daga cikin abin da Allah ya iya fahimtar da mutane. Amma hakikanin sirrorin da hikimomin, mai maganar Subhanahu wataala shine kadai masanin abin da ya kimtsa a cikin waɗannan ayoyi nasa masu albarka. Sai dai saboda sanin muhimmancin irin waɗannan fa'idojin muka ga cewa bari mu waiwaye su saboda tasirinsu a cikin rayuwarmu. Mun tsaya akan fa'ida ta nawa? Nawa? Za mu shiga na nawa? Ta nawa? 28. A kun yi saɓani? To bari in jarrabawa, mecece ta da takwas ɗin ko da tara? Mecece? A rai da gaske. Wace fa'ida ce? Sallah. Sallah da tasbihi da sadaka da yanka shine sadaka da addu'a da ikhlasi da cin halas suna mene? Na'am? Shikenan. A ba shikenan ba. Bayan wannan mun ambaci wata fa'ida. Wannan ta 27 ne. Yawwa. Man hafiza hujjatan ala man lam yahfaz. Akramakallah. Na'am. Na'am. Yawwa, jazakallahu khairan. Wannan ita ce fa'ida da muka tsaya a kanta. Ko mun matsayinka, ko mun martabarka, sai kila an jarrabe ka da wani wanda zai riƙa cin mutuncinka ko ya riƙa faɗan abin da ba daidai a kanka ba. Me ya kamata ka yi? Kullum in ya faɗa ka ce ƙarya yake, a'a, sai ka waiga. Waiwaye kuma Bahaushe ya ce mene? Adon tafiya. Duk in ka waiwaya za ka gane ina ka fito, ina kake, kuma ina za ka je. To in ka waiwaya me yake cewa da gaske ne, sai ka gyara. Kai ɗan adam ne, kuma alkamalu lillah. Mutum tara yake bai cika goma ba, mu kuma wannan zamanin ko biyar ma kila ba mu kai ba. Ko ba haka ba? Saboda haka kar ka ɗora ma kanka wata damuwa, an ce ka yi kuskure, to dama ni ɗan adam ne, ina kuskuren yake, ku nuna min in gyara, shikenan. Shi yasa ba mai wahalar da kanshi irin wanda baya karɓan kuskure. Kai ba mala'ika ba, kai ba to menene, kai mutum ne, na yi kuskure a yi haƙuri, shikenan. Saboda haka idan an yi wata suka ko an faɗa abin da ba daidai ba, kada ka ce wallahi hasada suke mun, sun ga abubuwa na kawo wuta ne shine ake kaza, sun ga na shigo gari ne, sun ga a'a, tsaya ka duba daidai ne abin da suke faɗa sai ka gyara. Idan ba daidai ba ne sai ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya jarrabe su, kai kuma bai jarrabe ka ba, ka ci gaba da rayuwarka. Mun fahimta? Wannan ita ce fa'idar mu ta 28. Kuma abin lura a nan shine idan ya kasance manzan rahama sallallahu alaihi wasallama duk matsayinsa da darajarsa da martabarsa shine wanda aka ce a baina kalkautar, sannan aka jarrabi rayuwarsa da wasu masu cutar da shi ta ɓangaren maganganu da lafuzza waɗanda suke nabiya masu cutarwa. To ina ga wanda bai kai martabar shi ba, bai kai matsayinsa ba a komai komai manzo Allah sallallahu yana gaba da kowa na alkhairi. To sai aka jarrabe shi da wannan, to ina ga ni ko kai ko wanda ya fi mu ko wanda ya kasa da mu. Fa'ida ta 29 ita ce lafazin inna a'tainaka. Mun ambaci cewa wannan lafazin, in ka tuna cewa Allah yana cewa mun baka, lafazi ne wanda yake taimakonka ka kyautata ma Allah zato, ko ma'ana husnul dhanni billah. To lafazin alkautsar shi ma lafazin gaba yana fa'idantar da wata fa'ida. Fa'idar ita ce, ita ma tana da alaƙa da kyautata ma Allah zato. Mecece fa'idar? Ma'ana Allah ya tabbatar da cewa ya Muhammad, mun baka kyauta mai yawa. Ashe idan Allah ya tashi kyauta, kyauta mai yawa yake. To tun da haka ne, in za ka roƙa sai ka roƙa da babban masaki, kamar yadda ake cewa.
Yadullahi mal'a la taghiduha an-nafaqa, ara'aita ma anfaqa mudh wa منذ khalaqa as-samawati wal ard. Hadithin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce hannun Allah cike yake da alkhairi da arziki. Ciyarwa da bayarwa baya rigar da abin da yake wajen Allah da komai. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, ara'ait, kai tunani mana, ma anfaqa mudh khalaqa samawati wal ard, abin da Allah ya ba mutane tun daga halittar samai da kasai ake bayarwa, har yanzu ana bayarwa, gobe za a ci gaba da bayarwa. Kuma duk yadda kake jin ana cewa kiyama ta kusa, babu mamaki za mu bar duniya da shekara miliyan 1 sannan a kiyama, ko fiye da haka, Allahu alam, kuma za a ci gaba da bayarwa. Da ake cewa kiyama ta kusa, babu mamaki la'akari da shekarun duniya ne. To duniya ta shekara miliyan 50 misali, saura miliyan 10, kiyama ta kusa ko bata kusa ba? Bayan mun tafi za a yi shekara miliyan 9 da wani abu misali, za a ci gaba da ciyarwa, kuma ba za a abin da yake wajen Allah na arziki da alkhairi da albarka ba zai tabu ba, ba zai ba abin da zai rage. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala sa'idin wahidin فسألني كل واحد منكم مسألته فأعطيته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. حديث أبو ذر الغفاري. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku bayina, da a ce al'ummar farko da aka fara yinsa a duniya za a tattaro su har zuwa al'ummar ƙarshe, mutane kenan, sai a zo aljanu, yaransu da samarinsu da dattijansu, tun daga na farko har zuwa ƙarshe, a tattaro su a waje ɗaya, a zuwa ce, to kai Sheikh Sudais, mecece buƙatar ka? Misali, Sheikh Sudais ce, ya Allah, ina son duniya da abin da ke cikinta. Kai kuma me buƙatar ka? Ya Allah, duniya da abin da ke cikinta. Kai kuma me buƙatar ka? Ya Allah, duniya da abin da ke cikinta. Kai ma duniya da abin da ke cikinta. Duka kowa a bashi. Allah ya ce ba zai rage abin da yake wajena ba sai kamar yadda allura idan aka tsumbula ta a cikin teku aka ciro, in ta rage wani abu, to wannan abin ya rage wani abu a waje. Wannan shine mahalicin ka fa, shine fa kai masu jana ɗazu da la'asar kake roƙon shi. Shin zuciyarka tana hararo cewa wani abu yana masa wahala? Kana tuno cewa abin da kake roƙo mai wahalan yi ne? Wa ma kana Allahu li yujizahu min shay'in fis samawati wala fil ard. Wallahi babu abin da ya gagara Allah ko menene. Saboda haka idan ka tashi, udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Idan ka tashi roƙon Allah, ka yi da yaƙini da total submission da miƙa wuya ga Allah cewa Allah zai maka, kuma Allah zai share maka hawayenka. Kuma har da yawan abin da kake roƙa, kada ka riƙa kallo kana ganin cewa ai wannan abin kamar yana da yawa, yaushe masu wani aka sallame su, ballantana a zo a lamarin Allah ba haka yake ba. Ba layi ba ne. Mu yanzu kaga akwai priority, akwai protocols, akwai tsari. To bari a gama da wane sannan a tsallako wane. Duka a lokaci ɗayanmu yanzu ake ba mu numfashi. To yanzu abin tambaya, buƙatar ka da kake nema ita tafi wahala ko wani a baka numfashi? Wanne ya fi wahala? Inda akwai wahalar a wajen Allah, misali numfashi, to dukanmu an ba mu numfashi a lokaci ɗaya. Ashe kaga ba layi ba ne abin, ba layi ba ne. Saboda haka idan ka zo a gaban Allah, bawan Allah, baje kolinka, zayyano bukatunka, karka ma tunanin wannan abin yana da wahala, to yanzu ya za a yi? A'a, ai ka baje a gaban Allah, Allah zai yassare maka al'amuran. Kuma ka girmama Allah, ka tuno da ikon shi tare da nuna ƙanƙantar buƙatarka. Duk ka gama buƙatunka, ya Allah, wannan abin da nake roƙo bai kai darajar fiffiken sauro a wajenka ba. Ka ƙanƙanta abin ɗan, ya Allah, ɗan bani wannan, Allah a ɗan sallame ni. Na wani bawan Allah da nake tuna ya ce, "Ya Allah, ya Allah, a ba mu, ka bani ko 200,000 in ɗan fara taɓawa, ya Allah, ya Allah, in ɗan fara taɓawa." Kaga wannan akwai husnul dhanni billah, akwai kyautata ma Allah zato cewa Allah zai bashi, sannan kuma in ya cinye Allah zai ƙara bashi. Saboda haka wannan so mun taɓa ne, ya Allah, in ɗan fara taɓawa. Kuma kun san wani abun mamaki? Bawan Allah nan mai cewa 200,000 in fara taɓawa, wannan maganar tun wajen 92, 94, 5 haka ya zo ya yi kuɗin, an bashi, ya taɓa, an ƙara masa. Yana nan yana tattaɓawa da yawa. Saboda haka kar ka riƙa halarto wani abu a zuciyarka kana ganin yana da wahala a ko menene. Kuma wani abin da ya kamata mu sani jama'a shine, wallahi al'azim, taimakon Allah da agajinsa da buɗinsa yana zuwa ga bawa ne daidai gwargwadon sakankancewarka ga Allah. Haka yake zuwa. In zuciyar ta cika da yaƙini da cewa Allah zai yi, to sai ikon Allah da buwayarsa da mulkinsa su bayyana. Ina jin amnan majalisin ne ko a waje mun taɓa karanta ƙissar da Al-Imam Bukhari ya ambata, wanda manzo Allah sassan ya ba da labari daga cikin al'ummomin Banu Isra'il akwai wasu mutane guda biyu waɗanda suke kasuwanci, ko suna kasuwanci tare. Sai ɗaya ya ce, "Da Allah ka bani aron dinari 1000 mana." Suka yi lokaci. To suna rayuwa ne a wani gari wanda yake gaban teku, ma'ana gefen a garin akwai jiragen ruwa waɗanda suke zuwa gari a zo a yi a ci kasuwa sai a koma. Wannan yana can garin, wannan yana nan garin, ruwa ya raba tsakaninsu, ba a iya zuwa kowane gari sai da jirgin ruwa. Ya ce, "To yaushe za ka kawo mun dinari na 1000?" Misali. Sai ce, "Sati mai zuwa, kamar yanzu ka ce motar farko misali ta gari kaza, to jirgi na rana kaza zan zo maka da shi." Shikenan bawan Allah ran da suka yi zai karɓi dinarinsa 1000, sai ya zo bakin teku yana jiran isowar jirgin ruwa. Ya zo ya jira, ya jira, ya jira, shiru. To me ya faru? Shi wanda ya ci bashin ya zo bakin teku na garinsu domin ya samu jirgin da zai hau ya zo ya kawo bashi. Sai Allah ya kaddara ranar ba jirgi. Saboda amana da ƙoƙarin kar ya saba alkawari, ya yi shiru, ya rasa yadda zai yi, har lokacin da ake sa ran samun jirgi ya wuce, yanzu babu wani jirgi. Sai ya samu wani ice, sai ya fafa cikinsa, ya samu leda ko takarda ya nannaɗe wannan dinari 1000 ɗin, sai ya cusa ta a cikin icen nan ya ɗaure, ya rubuta a ciki cewa ga bashin da kake bina. Sai ya wurga shi a cikin teku. Kafin ya wurga sai ce, "Allahumma innaka ta'lamu anni tasallaftu fulanan alfa dinar." Ya Allah, kai ne shaida, lokacin da na ci bashin wani dinare 1000, da na ci bashin ya tambaye ni, ya ce waye shaida akan bashin nan? Sai na ce wa kafa billahi shahida. Waye garanto wanda in baka biya ba waye zai biya? Sai na ce wa kafa billahi wakila. Ya Allah, kai ne wakil, kai ne ash-shahid. Ya Allah, ka isar da wannan kuɗin zuwa gare shi. Shikenan ya juya baya ya tafi. Shi kuma bawan Allah ya gama tagumi a bakin teku yana jiran zuwan jirgin ruwa, babu labari. Sai ce da alama dai Yau ba za a samu jirgin da zai zo ba, tunda ba jirgi kaga babu kuɗi na kenan, saboda haka bari in koma gida. Har ya juya zai tafi, sai ya hango wani ice a gefen teku, ya ce, ah, to da in zo in koma, bari in ɗauki wannan icen in je in fasa mai faskare mai girki da shi mana. Ya ɗauki ice ya tafi gida. Na zuwa ya ɗauki minshar ko zarto ko abin nan diga, yana fasa ice, kawai sai ga leda da ƙunshi, yana budewa sai ya ga dinari 1000. Sako daga wane? Mai cin bashi. Bayan kwana ɗaya, kwana biyu, wancan bawan Allah sai ya samu jirgin ruwa, sai ya taho da wata dinari 1000, saboda bai da tabbacin wancan ta iso. Ka ji amana. Shi yasa idan aka ce maka wani abun mamaki ya faru da wasu, ka kalli ɗabi'unsu sai ka ga ba mamaki. Mu kuma da ɗabi'un suka yi ƙasa, shi yasa abubuwan ban mamakin ba sa faruwa a rayuwarmu. Ban sani ba ko su dai da yake bawan Allah ne. Gaskiya, gwargwadon imanin mutane da kusancinsu da Allah, gwargwadon yadda taimakon Allah da abubuwan ban mamaki za su riƙa faruwa a rayuwarsu. Haka yake. Sai zo ya ce, yana isowa sai ya ce da shi, sai mai bashin, mai kuɗin kenan, suna gaisawa, sai yake cewa, masha Allah, laqad addallahu anka dainak, ai Allah ya iso min da abin nan. Sai ya ce, yaushe? Sai ce, ai rana kaza ga watan lokaci kaza, ai saƙonka ya iso. Sai ya ce, da gaske tabbas ya iso? Sai ya ce ya iso. Sai ya ce, fansarif bi hadhihi alfi dinar rashidan, je ka, Allah sanya musu albarka, je ka more ma dinarin ka 1000, faqad addallahu anka, Allah ya biya maka, ya iso da sakonka. Icen Allah ya aiko ya iso da shi cikin ruwa har ya iso wajen bawan Allah. Saboda me? Saboda imanin da suke da shi. Saboda me? Saboda kyautar zaton da suke da shi ga Allah. Saboda me? Saboda amana. Tun lokacin da aka kulla yarjejeniyar bashin, ba a yi da niyyar za a zamiyar da wani ko za a cutar da shi ba. Amma kai yanzu tun farko ka ci bashin da niyyar cewa ka ai yana da shi, ko ban bashi ba kenan. To Allah ba zai kawo maka arzikin ma da za ka iya biya. Shi yasa wasu suna siyar rigar talauci ne da ɗabi'unsu. Wallahi, rigar talauci da ɗabi'unsu, muna nama Allah zato, mugunta, cutarwa, handama, babakere, danniya, murdiya, duka kuma a sanya maka albarka a dukiya. Ba a haka. Fa'ida ta 30 ita ce, wannan surar akwai bishara ga manzan rahama sallallahu alaihi wasallama cewa za a zo abubuwa su kyau, a samu arziki, a samu dukiya. Ta ina muka samu wannan fa'idar? An ce ka yi sallah kuma ka yanka dabba. Ashe za a zo lokacin da kai da jama'arka kun mallaki dabbobi da yawa waɗanda za ku yanka, kun fita daga cikin ƙangi na rashin nan a rayuwarku da kuke ciki yanzu a garin Maka. Fa'ida ta 31, wannan surar inna shani aka huwal abtar, wannan ayar a cikin wannan sura tana tabbatar da cewa ashe zuriyar manzan Allah sallallahu alaihi za ta wanzu a bayan ƙasa. Daga cikin abin da ya kamata mu ambata na sanadiyar saukar wannan surar shine akwai wani daga cikin mushrikan Maka wanda ake kiransa Al-As bin Wa'il. Wata rana ya tsaya tare da manzo Allah sallallahu, bayan sun gama dan gaisawa da magana, sai ya koma wajen manyan mushrikan Maka. Sai suka ce, da waye muka ga ka tsaya? Sai ya ce, ai kuntu ma al-abtar, na tsaya ne tare da wannan wanda mutumin nan wanda 'ya'yan shi suke ta mutuwa, saboda haka bai da baya. Sai Allah ya saukar da wannan sura. Larabawa sun kasance idan mutum 'ya'yansa maza suka rasu, to ana kiransa al'abtar, saboda suna ganin cewa shi yanzu wannan bai da baya. Shi kuma manzo Allah sallama, Abdullah da Ibrahim da Qasim duk sun rasu, sai su wane? Sai 'ya'yansa mata guda huɗu, Ummu Kulthum, Fatima, Ruqayya da Zainab. Dukansu kuma suka rasu, tsora Fatima ita ce ta rage, ita ma ta bi shi bayan wata 6. To sai suka ce kar ku damu, wannan da'awa da Muhammadu yake yi ai lokaci ne, kwanaki ne, ya mutu shikenan duk abin nashi ya mutu, tunda bai da wani ɗa a bayansa namiji. To shine Allah ya ce inda shari aka huwal abtar, su masu wannan mummunan nufin gare ka su ne waɗanda ba su da baya. Abin tambaya a nan yau shine, jama'a, ka taɓa jin labarin jikan Abu Lahab? Ka taɓa jin ko labarin jikan Abu Jahal? Ka taɓa jin labarin jikan Umayya bin Khalaf? Ka taɓa jin labarin jikan Ka'ab bin Ashraf? To jikan Annabi fa? To waye al'abtar ɗin yanzu? Inna shani aka huwa al'abtar. Fa'ida ta 32 ita ce wannan albarka da matsayi da manzo Allah sallallahu ya samu bata taƙaita zuwa ga jinin shi da tsatsansa ba, har ta gangaro ta taɓa sunan shi ma. Saboda haka yadda ake ambatanka, su waɗannan makiran miyagun ma ba har suna ma za su yi riƙa kyamar ambatansu. Duk sanda za a ambace ka kai akan alkhairi za a ambace ka, su kuma duk sanda za a ambace su akan sharri. Waye al'abtar mabtur min alkhairi yanzu? Su ƙididdiga ta tabbatar da cewa a duk duniya ba sunan da aka fi raɗa ma abin haifa kamar Muhammad sallallahu. Tun shekara ta 2000 aka ce masu suna Muhammad, Muhammad zalla tsaba, sun fi mutum miliyan 150 a duniya. Masu suna kuma ai sunan annabin ba Muhammad ba ne kadai, Ahmad ma sunan ne, Mustapha ma sunan ne, Mahmud ma sunan ne. Da Mahmud da Mustapha da Ahmad da Muhtar dukansu su kuma sun fi mutum miliyan 500 masu wannan suna a duniya. Wani suna aka fi ambata? Waye al'abtar? Ka ƙara fahimtar ma'anar inna a tsaina kalkautar yanzu? Ma'ana har sunanka ma shi ma zai yi yawa daga cikin ma'anar alkhairul kathir ɗin kenan, sallallahu alaihi wasallam. A shekara ta 2006 a UK, Ingila kenan, sai da suka tabbatar da a inda ake taking record na sunayen waɗanda ake haifa tun 2006, sunan Muhammadu shine suna na biyu wanda ya fi yawa a Ingila wanda ake raɗa ma jarirai. Kuma ana sanya sunan ne da kyauta zaton aikoyi da shi, shi inda ya ƙara cin zarra kenan. Ana sa sunan ne ana ƙara yaba masa, ana ƙara sunan ne ana sanya sunan ana ƙara ƙaunarsa. Shi yasa da ma'anar Muhammad shayabo, ba za ka yi ta yabon wanda kake yabon ba kuma sai da ƙauna. Wa dhamma al-ilahu isman nabiyyi ila ismihi, ko idza qala fil khams al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Haka Hassan ibn Thabit yake cewa daga cikin kyautar da Allah ya ma manzansa, wa rafa'na laka dhikrak, muka ɗaukaka ambatanka, shine dhammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi. Allah sai ya gwama tsakanin sunan Muhammad sallama da sunan shi. Duk sanda mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, dole ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kuma duk abinka baka isa ka shigo da'irar musulunci ba sai da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. Kai ba ma haka ba, sunan ma da aka rada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya zaɓan masa wannan sunan, sai ya yanko masa ɓangaren wani daga cikin sunansa, sunansa Mahmud, Allah kenan, abin yabo akan kyautar da yake mabayi. Sai aka zaɓo mimun, Akwai ta a cikin Mahmud. Aka ɗauko ha'un, akwai ta a cikin Mahmud, kaga muha. Sai aka ɗauko mimun, akwai ta a cikin Mahmud, an samu Muhammad, Muhammad. Sai dalun, akwai ta a cikin Mahmud. Sai aka ba Muhammad sassanan wannan suna, sai ce fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin al'arshi, abin yabo ne akan kyaututtuka da agaji da falala da yake ma mutane. Shi kuma Muhammad, Muhammadu shayabo ne wanda harsuna kullum suke murza, suke yin furci da yi masa yabo. Fa'ida ta 33, ko ana cewa lokaci yayi, amma zan ambaci wannan abu guje. Ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai ma Ubangijinka sallah, ko? To abin tambaya, annabi yayi? Tabbas yayi. To wani tukwici, wani sakamako aka bashi? Kathratu salatin nasi alaihi, yawan salatin da bayan Allah suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai aka samu aljaza'u min jinsil amal. Annabi sallallahu ya ta yin sallar da Allah ya umurce shi, sallar godiya, sai Allah ya saka masa da shi, kuma mutane su ta yi masa salati. Saboda haka duk abin da kake so a rayuwa, kana son tafiyar da damuwa, kana son wani alkhairi, duba jinsin irin wannan abin sai ka yi shi dan Allah, sai Allah ya saka maka da kwatankwacin irin abin da ka yi. Wata rana wani bawan Allah ya haɗu da Abdullahi bin al-Mubarak, sai ya ga miki a ƙafarsa ko ɗiwa yana fitar da ruwa. Sai ya ce mai Ibn Mubarak, ba irin maganin da ban yi ba, amma ya kai Abdullahi bin Mubarak, wannan ruwan da yake diga daga ciwon nan yaƙi kafewa. Sai Abdullahi bin Mubarak sai ya ce, idhab haythu yahtaju an-nasu ila al-bi'r fahfar bi'ran aynan bi aynin. Ya ce je ka inda mutane suke buƙatar ruwan sha, je ka tona rijiya, idan idan ruwa ya fito a wajen, idan ruwan ciwon ka zai kafe insha Allah. Haka ko aka yi, bawan Allah nan ya je ya tona rijiya, idan ruwan rijiya da ya fito mutane suka amfana, sai mikin ciwonsa ruwan nan sai ya kafe. Aljaza'u min jinsil amal. Kai ma idan kana so Allah ya soka, me za ka yi? Ka so masoyin Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya soka. In ka tashi za ka yi addu'a, ka ce ya Allah, ina roƙonka da ƙaunar da nake ma masoyinka, ya Allah ka so ni. Kaga kuma ba za ka faɗa idan babu batun Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka. Ka tarbiyyantar da kanka akan san manzo Allah sallallahu alaihi, ka tarbiyyantar da mutanen gidanka akan san manzo Allah sallallahu alaihi, ka riƙa tashi kana kwanciya da ƙaunar manzo Allah sallallahu, ba ƙaunar kadai tsaba ba, ƙauna wacce aka kewaye ta da koyi da shi, da girmama shi, da fifita maganar shi akan maganar kowa, tare da tuno maganar Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ka kaunace shi saboda yana son ka, ka kaunace shi saboda yana son ka da alkhairi. Ya Allah, muna son manzanka, ka kaunace mu saboda san da muke ma manzanka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.